Jama'a assalamu alaikum, ga labaran daga taskar TCR, farko muhimman kanunsu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai tafi Ghana don halartar rantsar da sabon shugaban ƙasa. Tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i ya ƙaryata zarge-zargen da ake cewa ya shiga jam'iyyar adawa ta PDP. Ƙasar Saudiyya ta sake wasu 'yan Najeriya uku da aka yanke musu hukuncin kisa kan zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Ga labaran bi da bi tare da Salmanu Isa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kama hanyar Ghana a yau Litinin, balaguronsa na farko wajen Najeriya a cikin shekarar 2025. Tinubu zai halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana ne John Dramani Mahama da za a gudanar gobe Talata, 7 ga watan Janairu. Wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa ta ce Tinubun zai halarci bikin ne bisa gayyatar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya yi masa bayan ya ziyarci Tinubun a cikin watan Disamba. A watan Disamban ne aka zaɓi John Dramani Mahama, wadda tsohon shugaban ƙasar ne wadda ya yi mulki a shekarun 2011 zuwa 2017, a matsayin sabon shugaban ƙasar Ghana. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa ya fice daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa PDP. Wani makusancin gwamna El-Rufa'in ne ya bayyana hakan a gidan talabijin na Channels, inda ya ce jita-jitar da wasu mutane ke yaɗawa sam ba ta dace ba, inda ya ƙara da cewa Malam El-Rufa'i, kasancewarsa gogaggen ɗan siyasa, ba zai sauya jam'iyya zuwa PDP ba ba tare da an bayyana shi a fili ba. Shi ma da yake martani a kafar Twitter wato X, Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi martani kan sahihancin labarin wanda aka yaɗa a Twitter, inda ya ce yana kira ga jama'a da su yi watsi da jita-jitar game da makomar siyasar tasa. A jihar Jigawa kuwa, wani rikici da aka danganta da ƙabilanci da ya ɓarke tsakanin ƙauyukan Gululu da 'Yan Kunama ya yi sanadiyyar mutuwar aƙalla mutum tara. Rikicin ya samo asali ne sakamakon zargin da aka yi wa wasu matasan Fulani da ɓalle wani shagon kayan masarufi, inda aka yi awon gaba da wasu kayayyaki. Sai dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoto an samu nasarar kawo ƙarshen rikicin, wadda kuma tuni ya jawo asarar gidaje da dama. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Jigawa DSP Lawal Shiisu Adam, da yake zantawa da kafar yaɗa labarai ta BBC, ya ce tuni aka aika jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda zuwa yankin don kwantar da tarzoma. Ya ce hankali ya fara kwanciya a garuruwan kuma tuni jami'an tsaro suke kai kawo don tabbatar da ba a sake samun hargitsi ba. A ɓangaren siyasar jihar Kano kuwa, wani kwamishina ya ajiye aikinsa. Kwamishinan ma'aikatar sanya idanu a ayyukan gwamnati Muhammad Digol ne ya ajiye aikin a jiya. Hakan ya fito ne ta bakin mai magana da yawun gwamna Abba Kabir Yusuf Sanusi Bature Dawakin Tofa da ya fitar a jiya Lahadi a birnin na Kano. Dagol shi ne kwamishinan ma'aikatar sufuri a da kafin Abba Kabir ya canja masa ma'aikata. Sai dai kuma kwanaki kaɗan bayan bashi sabuwar ma'aikatan, Digol ya sanar da ajiye aiki a matsayin kwamishina a gwamnatin ta Abba Gida Gida. A cewar Dawakin Tofa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya karɓi takardar ajiye muƙamin kuma ya yi fatan alheri wa tsohon kwamishinan nasa tare da godiya kan gudunmawar da ya bayar a gwamnatinsa. Ƙasar Saudiyya ta wanke wasu 'yan Najeriya mata uku da aka zarga da safarar ƙwayoyi. Ƙasar Saudiyya ta sanar da cewa ta sake mutanen uku waɗanda dukkaninsu mata ne da aka kama tare da gurfanar da su a gaban kuliya bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Cikin wata sanarwa da muƙaddashin kakakin ma'aikatar harkokin ƙasashen waje Kimiebi Ebienfa ya fitar a Abuja a jiya Lahadi, ya ce sakin waɗanda ake zargin ya biyo bayan hulɗar diflomasiyya tsakanin gwamnatin Najeriya da ta Saudiyya. 'Yan Najeriyan uku su ne Hadiza Abba, Fatima Mala, Fatima Gamboy, waɗanda dukkaninsu an kama su ne bisa zargin mallakar wani abu da ake zargin hodar Iblis ce a lokacin da suka je aikin hajji a ƙasar Saudiyya a shekarar da ta gabata. Sanarwar ta ƙara da cewa an kama su ne tare da gurfanar da su a gaban kuliya a ranar 5 ga watan Maris a filin jirgin saman Yarima Muhammad ɗan Abdulaziz da ke birnin Madina, kuma aka sake su bayan sun shafe watanni 10 a tsare. Rundunar Sojin Isra'ila ta ce matakan tsaronta na sararin samaniya sun kakkaɓo wani makami mai linzamin da aka harba shi daga ƙasar Yemen.
Rundunar IDF ta ce an harbo makamin kafin ya isa yankin na Isra'ila. 'Yan tawayen Houthi na Yemen ne da ke samun goyon bayan Iran sun yi ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila a matakin da suka ce nuna goyon baya ne ga Falasɗinawa. A ɓangaren wasanni kuwa, a jiya ne aka tashi kunnen doki 2-2 a karawar ƙarshen mako tsakanin Manchester United da abokiyar hamayyarta Liverpool a Anfield. Tun farko an yi ta jita-jita bayan hasashen da ya fito cewa akwai yiwuwar a ɗage wasan sakamakon saukar dusan ƙanƙara a filin wasa na Anfield ɗin, kafin daga bisani hukumomin Premier suka sanar da cewa wasan ba gudu ba ja da baya. To labaran kenan.